Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Da kuma harshen Hausa ainihin hidima, Allah ya ji kansu. Abu na gaba shine ranar Hausa ta duniya. Shekara 5 da suka wuce muna zaune muna meeting, wani ɗaya daga cikin ya zamanto ana kiransa Abdulbaki Jari ya kawo shawara ya kamata a samu wata rana wanda ya zamanto za a ainihin tabbatar da cewa an sa ta ranar Hausa. Allah cikin ikonsa, bacin tattaunawa na yanke na amince da cewa ranar da aka ƙirƙiro ƙa da ɓa da ɓa a makaranta ta farko ta boko wadda ake gidan ɗan Hausa ya zamanto ranar 26 ga watan 8, hijira ta 1910, yau shekara 110 kenan cir yau ɗin nan da ƙirƙiro waɗannan baƙaƙe wanda Hans Bisa, wanda ake kiransa ɗan Hausa, ya ƙirƙiro. Muka yadda muka amince. Alhamdulillahi, yanzu ƙasashe kusan 35 ne a yau suke yin wannan ainihin taro a Afirka, wanda duk jihohi inda ake da al'ummar Hausawa na duniya, shi ma a wannan rana ya kasance ana ƙaddamarwa, misali kamar yau. Don haka babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Mun naɗa sarkin Hausawa na ƙasashen Turai, Alayhi Siraj Janka da Labbo. Da azumin nan za mu naɗa sarkin Hausawa na ƙasashen Larabawa, ga kuma na Afirka. Don haka daga yau a wannan bigire wanda ya zamanto a nan aka kafa daular ƙasar Rano, a nan gurin da muke wannan gida, a nan ya zamanto Bahaushe ya fara sarautarsa a wannan jiha tamu mai albarka, wanda ko ba komai in aka ce Ranau Aka ce Abagayawa, to lalle ƙauye an ce shine tushen birni. To don haka a yau za mu ƙaddamar da wannan ƙungiya bisa yadda ƙungiyar da take yi wa kamfanoni rijista ta sahale mana cewa yanzu daga yau mun ƙaddamar ta zama Al'ummar Hausawan Duniya, wadda ake kira AHAD. Da sunan ƙungiyar Aha, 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 watan aiki ja. Kai da kaji mai turin kura yana aha, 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 ka san akwai aiki. To an yi aiki, mazaje sun yi aiki, sun kare ɗaya duniya. Yau gashi sun ƙirƙiro ranar Hausa ta duniya, wanda ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne, ba ta da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ƙungiyar ce ta ƙirƙiro shekara 5. Tunda Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi ranar harshen Turanci ko Larabci ko Faransanci ba, to gaskiya ba na jin za ta fara da na Hausa. Mu muka ƙirƙiro, sai dai muna fata yanzu ya kewaye duniya gabaki ɗaya, har Majalisar Ɗinkin Duniya kuma nan gaba ta shigo, ana mana kyakkyawan fata. Don haka ina son amfani da wannan dama. Akwai abubuwa da yawa da za a tattauna, amma ba lokaci, za mu tsaya a nan gurin. Ubangiji Allah ka ɗaukaka Musulunci, Allah ka ɗaukaka wanda ya zamanto duk wannan guri bisa yadda ya zamanto manyan sarakuna, duk da ba mu sami sarkin Hausa ko ɗaya ba, wato mai daraja ta ɗaya ya halarci wannan gurin, sai wakilai. To amma mun gode wa Allah. Don haka muke alhini, wallahi azim. Allah ya ji kan Sarkin Rano Ila Tafi da Abdulkadir. Mun yi rashi, mutum ne mai son al'ada, mutum ne tsayayye, shi ne kuma ubanmu na ƙasa gabaki ɗaya, babban uba. Allah ya ji kansa. Ina ma yana da rai maka yi wannan taron da kun ga gata. Bisalam.
Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.